San sai mun sake ku. Tsintsiyarsu mun soke fi ma ƙungiyar mawaƙar Hausa. Sai mu bi Ƙaura, kar mu bi Jagara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Khalid Barau Ningi, Senior Special Assistant to the Executive Governor of Bauchi State on Empowerment. Kuma ni ne Dujuman Are na farko. Kamar yadda na gabatar da kaina, a yau na karɓi bakuncin ku a ofis ɗina dangane da wata interview da za a yi na abin da ya shafi wato achievement na mai girma gwamna, wato nasarori da muka cimma a ƙarƙashin ofis ɗina. To alhamdulillah, gaskiya akwai nasarori masu ɗumbin yawa, sai dai ma in ce watakila lokaci ba zai bar mu mu faɗi komai da komai ba. Amma insha Allahu cikin ɗan daƙiƙoƙi zan yi ƙoƙari in faɗi wasu daga cikin muhimmai wanda su al'umman jihar Bauchi na tabbata da su zama shaidu na cewa tabbas sun san wa'annan abubuwa sun gudana a wannan jiha tamu mai albarka. To da farko ina so in fara da abin da ya shafi wato wani shiri da mai girma gwamna ya ƙaddamar da ake kira KEEP Initiative, wato Kaura Economic and Empowerment Program, wanda a ƙarƙashin wannan tsari akwai a tsare-tsare ko shirye-shirye da aka yi na tallafawa al'umma kusan kamar kashi uku zuwa huɗu. Kuma in Allah ya yarda akwai wasu ma da suke ƙarƙashin wannan shi KEEP Initiative ɗin, wanda muke sa tsammani nan ba da jimawa ba in Allah da za a ƙaddamar da su a wannan jiha tamu mai albarka. Da farko, idan al'umman jihar Bauchi za su iya tunawa, a wani lokaci can watanni da suka gabata an ƙaddamar da wato raba tallafi na wato keke napep, wato mashin mai kafa uku kenan, wanda bayan da aka dakatar da amfani da wato acaɓa a wannan jiha tamu, an kawo wannan keke napep wanda aka raba wa 'yan acaɓa kimanin kusan guda 1,000, kuma akan farashi mai rangwame, wanda a yau muna tsammanin in Allah da nan ba da jimawa ba da a sake raba wani kwatankwacin wannan, da yake cewa dama kuɗin da a dinga kawowa ne ana tarawa har ya kai ga wani Munzali wanda da a sake siyo wasu daga cikin keke napep ɗin nan a wato a bawa wasu asalin 'yan jihar Bauchi don su masu amfana daga cikin wannan tsari na tallafi. Sannan a wannan lokaci aka sake ba da motoci kimanin guda 200 zuwa 250, shi ma a ƙarƙashin wannan program da ake kira KEEP, wato Kaura Economic and Empowerment Program. Kuma still a ƙarƙashin wannan tsari na shi tallafi, muna sa tsammanin nan ba da jimawa ba mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, zai sake ƙaddamar da ba da tallafi na kuɗi wa 'yan kasuwa, wanda idan masu sauraro za su iya tunawa, a lokacin da aka ƙaddamar da ba da wannan keke napep da motoci, mai girma gwamna ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ba da tallafi wa ƙananan 'yan kasuwa wanda jimillan kuɗi ya kai kusan naira miliyan 500. To muna fata wannan abu zai gudana nan ba da jimawa ba insha Allahu. Sannan in jama'a da su iya tunawa, akwai wani lokaci can da ya gabata, 'yan watanni da suka gabata, akwai shiri da wato ƙungiyar nan da ake kira Dangote Foundation suka zo tare da haɗin gwiwan gwamnatin mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, suka ba da tallafi wa mata kimanin mata 20,000. Kowane local government aka ba wa mata 1,000 naira 10,000 10,000, wadda a turanci ake kiransa small micro grant. Kuma wannan kuɗi ba wai revolving fund ba ne da za a baka ko za a baki in kin yi kasuwanci ki dawo da shi. A'a, kuɗi ne da aka ba su halak malak tare da haɗin gwiwan wannan gwamnati mai albarka. To kaga irin waɗannan abubuwa da suke ta gudana suna nan kala daban-daban. Idan ka ɗauki wato abin da ya shafi su mata, ita mace dukkan jari da ka bata komi ƙanƙantansa.
Bi iznillahi ta'ala, in ka dawo bayan wani ɗan lokaci da ka zo ka samu wannan jari ya girmama, ya zama wani abu daban. To bayan wayannan shiri da aka yi, akwai kuma wani shiri da mai girma gwamna ya ƙaddamar shi ma a watanni da suka gabata a ƙaramar hukumar Zaki da ke yankin jihar Bauchi ta Arewa, wanda shi ma tallafi ne a ƙarƙashin wannan ofis nawa, wanda mai girma gwamna ya jagoranta tare da dukkanin ɗaukacin al'umman jihar Bauchi, musamman uwarmu, uwar marayu, uwar gidan mai girma gwamna, Sarauniyar Bauchi, ƙarƙashin jagorancinsu muka je garin Zaki muka gabatar da wannan shiri. Shi wannan shiri shi ma an ƙirƙiro shi ne a ƙarƙashin shiri na Ƙaura Economic and Empowerment Program, wato KEEP. Kuma shi kan ma ya sha bamban da sauran tsare-tsare ko shirye-shirye na ba da tallafi wa al'umman jihar Bauchi. Domin shi wannan shiri kowane mutum ɗaya ana ba shi ko da kuɗi ko kuma kayan sana'a da ya kai jimlatan naira 50,000. Kuma a kowace ƙaramar hukuma ana zaɓo mutane 500 domin a ba su wannan tallafi. So idan ka ɗauki jimlan wannan mutane, kimanin mutum 10,000 za su samu jari ko kayan sana'a da ya kai naira 50,000 a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma nan ba da jimawa ba, cikin 'yan kwanaki za mu je ƙaramar hukumar Bogoro da Tafawa Balewa, inda za mu sake ƙaddamar da wannan shiri. A yanzu haka mun yi a ƙaramar hukumar Zaki, ƙaramar hukumar Gamawa, ƙaramar hukumar Darazau, ƙaramar hukumar Ganjuwa. To yanzu shine muke ƙoƙari za mu tsallaka ƙaramar hukumar Bogoro da ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Kamin nan daga bisani mu sake komawa yankin jihar Bauchi ta Arewa, inda za mu sake ɗauko ƙananan hukumomi guda biyu su ma mu yi musu. Sannan mu tsallako jihar Bauchi ta Tsakiya, wato Bauchi Central kenan, inda nan ma da mu zaɓi local government guda biyu mu yi musu. Kafin nan sai mu sake tsallakowa jihar Bauchi ta Kudu mu sake gudanar da wannan tsare-tsare. To ina so al'umma su zama alƙalan kansu, domin a duk lokacin da ka kalli wato halin da tattalin arzikin duniya yake ciki, musamman a wannan annoba da ta same mu na wato abin da ake kira COVID-19, an samu karayan tattalin arziki sosai a wannan duniya tamu. Kuma wannan abu ya taɓa tattalin arzikin ko'ina, musamman ma a ƙasashe waɗanda ba su da ƙarfin tattalin arziki, wanda ake kiransu members na wato G8, wato wanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki guda takwas na duniya. To su ma ya shafe su, ballantana irin mu ƙasar mu ta Najeriya 'yan alabaku mu samu. To amma duk da haka wannan bai hana wannan gwamnati mai albarka wato gudanar da ayyuka da kuma wato abubuwa na more rayuwa wanda shi mai girma gwamna a kullum yake ƙoƙarin yi ko yake ƙoƙarin aiwatarwa a wannan jiha tamu mai albarka. To haƙiƙanin gaskiya ba abin da za mu ce masa sai dai godiya. Muna masa godiya na musamman na irin ƙoƙari da yake da kuma jajircewa wajen ganin ya sauke nauyi da wato kimanin miliyan 8 na al'umman jihar Bauchi suka bashi na jagoranci. Kuma ina so jama'a su sani cewa wannan abu da mai girma gwamna yake yi, yana yi ne tare da irin goyon baya da addu'o'i da haƙuri da suke yi da shi, musamman dubi da cewa ɗan adam ne irinsu, yana iya yin daidai kuma yana iya yin kuskure. To muna musu godiya na irin goyon baya da addu'o'i da suke yi wa wannan gwamnati mai albarka. Domin mai girma gwamna kullum yana alfahari da al'umman jihar Bauchi na irin yadda suke haƙuri kuma suke ba shi goyon baya dangane da matsaloli da muke ciki na tattalin arziki, amma hakan bai hana shi juyowa ya waiwaici al'umma ba. Idan ka dubi yadda mai girma gwamna yake tsaga jihar nan da kyawawan hanyoyi na madika ture, to tabbas ba abin da za ka yi sai dai ka yi masa addu'a da jinjina. To gaskiya al'umman jihar Bauchi, ni a madadin mai girma gwamna da gwamnatin jihar Bauchi ina muku godiya na musamman, ina kuma muku jinjina na irin goyon baya da kuke bawa mai girma gwamna da kuma addu'o'i na alkhairi da kuke yi wa wannan gwamnati.
Ina fata in Allah Ubangiji ya yarda ba za ku yi ɗan da na sani na goyon baya da addu'o'i da kuke yi wa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum. Allah ya ci gaba da sa mana albarka, ya ci gaba da kare mu daga sharrin masu sharri, ya ci gaba da ba mu ikon sauke nauyi da al'umman jihar Bauchi suka rataya wa mai girma gwamna da mu muƙarrabansa. Allah ya sa mu kasance masu bashi shawari na kirki, masu bashi shawari na alkhairi, masu bashi shawari na ci gaban jihar Bauchi, ba wai shawari na ci gaban karan kanmu ba. Allah kuma Ubangiji ya ci gaba da tallafa masa, ya masa riƙo da hannayensa, ya taimake shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwan ci gaba da yaɗa mana ayyuka na alkhairi a doron wannan jiha tamu mai albarka. Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba da gado ga marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firimiyan Najeriya na farko, wadda kullum muke alfahari da shi. A yau muke cewa mai girma gwamna insha Allahu dai zama wakili na kirki ga marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya ci gaba da bamu ikon sauke nauyi. Allah ya ci gaba da albarkatan wannan jiha tamu mai suna Bauchi Sabuwa ƙarƙashin jagorancin mai girma Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Na gode.